Lallai dalilin zuwa na wannan kafan, ina so yin magana ne akan chairman na Maiha, wanda dole ya kamata in jinjina wa shi wannan mai girma shugaban karamar hukumar Maiha da irin gudunmawar da yake ba wa jami'an tsaro a Maiha. A gaskiya kaga duk wani shugaban da ka gani ya kula da tsaro, to kaga ya damu da mutanensa. To shi yasa na ce to gwanda yanzu in jinjina mishi, in kara bashi kwarin gwiwa ya ci gaba da irin ƙoƙarin da yake yi akan wanda yake yi din. Don a gaskiya shi shugaban karamar hukumar Maiha yana ƙoƙari akan tsaro, wanda ma shi ya sa kwanakin baya aka bashi award, wato best chairman in Nigeria. Duk ba komai ba ne akan tsaro, don ya taɓa kiran tsakanin Kamaru da Nigeria aka zauna aka yi maganar tsaro. To kuma alhamdulillah, gaskiya daga wancan lokacin an nan samu changes sosai. To haka irin goyon bayan da yake ba wa jami'an tsaro shi ya sa kwanakin baya na ko kwana 2 da suka wuce, wayansu yan kidnappers suka zo abun nan, wato local government nashi, wato Paka. An zo za a ɗauki wata mata, matan a gidan former governor Adamawa Juda Paka. Gaskiya da irin goyon bayan da yake ba wa mutane da irin su yan banga da waye waye da jami'an tsaron wajen, aka yi nasara ba tafi da wanda aka zo ɗaukawa ba. To haka dole ne mu zo mu jinjina wa shi wannan chairman da irin ƙoƙarin da yake, kuma muna fatan ya kara irin ƙoƙarin da yake ɗin nan akan mutane don mai don a zauna lafiya.
Kuna ga kamar ƙoƙarin shi ne ya sa hakan bai cika faruwa ba, ko kuwa in ya faru ake samun nasara kenan?
To gaskiya akwai ƙoƙarinsa a ciki da kuma ya mai da hankalinsa a kai. Kasan duk abin da ka mai da hankalinsa a kai, to insha Allahu za ka ga biyan buƙata. Don ya mai da hankalinsa sosai akan maganar tsaro ɗin nan, baya wasa da maganar tsaro. Don a yanzu yana yola aka ce mar to akwai wani maganar security a Maiha, to wala duk abin da yake yi bari yake tafi. To kaga wannan muna jinjina mishi, duk mutanen Maiha suna gode mishi akan wannan irin goyon bayan da yake ba su.
To ina ga labarin samun nasara musamman wajen ribar demokradiyya, baya ga harkar tsaro akwai wani abun a zo a gani da ya muku musamman ma a wancan yanki?
A gaskiya alhamdulillah, shi Honorable Dr. Idi Amin ya yi abubuwa da yawa a Maiha, wanda ma kamar a misali kwanakin baya lokacin campaign akwai wanda nake gaya mar ka zaɓi Idi Amin, ya ce shi bare zaɓi Idi Amin ba. To wallahi ina tabbatar maka kwanakin baya shi da kanshi ya zo ce min da bai zaɓi Idi Amin ba da ya yi asara, babban asara da ya yi. Don mai don irin ci gaba da Idi yake kawo musu a Maiha. Ko ba haka ba, dama ka san damuwar mutane bai fi ka hanya kamar mu a ƙauyen nan, hanya da ruwa da gera makarantu da wasu kwalbatoci shine wannan ci gaban da dama mu muke buƙata mu mutanen karkarar nan. To kuma alhamdulillah duk Idi ya yi wannan abubuwan, kaga dole ne mu jinjina mishi a tsarin demokuraɗiyya. In ya zo wajen maganar samarwa kuma yana samarwa, kaga nan babban sunansa kenan. In ya samu yana sake, to kaga dole ne mutane mu gode mishi akan irin wannan abubuwan da yake ɗin nan.
Me kuma kuke kiran shi da ya mai da hankali a kai domin ganin cewa an ƙara samun ribar demokradiyyar?
To kiran da muke dai a kai bai fi mu ce mai kara kan abubuwan da yake din ba. Don kaga yanzu yana ƙarshen tenure sa ne na chairman. Kuma mu fatan da muke mishi Allah ya bashi wani kujeran da da kaga Maiha kaɗai suke moransa. Ya zamanto mu ko Mubi North ko Mubi South ko Michika ko Madagali, mu ma zone namu nan ya zamanto mutane gaba ɗaya mu zo mu ci irin amfaninsa. Don gaskiya mutum ne mai taimako, mutum ne kuma mai tausayi. To kaga a kullum in muna zaɓen irin wayannan mutanen, ga tausayi ga taimako, kaga abun da muke nema bare wuce haka ba dama rayuwa.
Wataƙila ana wannan batu, idan aka ji wannan batu za a ce ko ya biya ku ne ku shiga kafafen yaɗa labarai ku zo ku yabe shi da sauransu haka. Ya za ku yi ku musanta wannan zargi idan ya taso?
To abun nufi ai yanzu ko kaman kai ka san ba biya ne ba, ko ba haka ba, don ba wani maganan mutum ya biya ni ya ce yanzu wani abun da kaga muka tabbatar ka yi. A tun kwanaki shine manufan ƙungiyar mu dama. Ka san ni ina chairman na door to door. To door to door nan mu sai mun tabbatar da abun da ka yi nan zahiri ne kafin nan mu shiga kafafen watsa labarai muna magana. In baka yi ba kuma za mu shiga mu faɗa baka yi ba. Kaga in kai kuma dole ne mu zo mu yaba maka, mu gode maka don mai don gobe ka ƙara yi ma mutane.
To ita ƙungiyar ku da take shiga kafafen yaɗa labarai, ina take samun kuɗaɗe da za ta dinga shiga kafafen yaɗa labarai domin bayyana ayyukan 'yan siyasa?
To kaga alhamdulillah, kaga kamar ni ne nake shugabanta wannan ƙungiyar. Kuma wannan ƙungiyar namu kowane ƙarshen wata muna zama muna tattaunawa kuma muna ɗan donate na wani abubuwa da irin wanda za mu dinga tallata irin abubuwan da mutum alherin da ka yi mu zo mu faɗa ba tare da mun karɓi ko naira a wajen wani ba. Wannan mu da kanmu wannan ƙungiyar mu muke tasin na kanmu muke wannan ayyukan gaba ɗaya. Duk aikin da kaga muke yi nan wannan ƙungiyar mu ce take gaba ɗaya.
Menene saƙonku ga al'ummar jihar Adamawa musamman ma a yankin Mubi, Maiha da sauransu?
To mu saƙonmu ga mutanen Adamawa, more especially kamar zone namu Northern Zone, duka bai fi mu ba mutane hankuri, mu ƙara hankuri.
Mu kara ba wa'annan shugabanni da muka zaɓar nan dukkan su, ba wani magana ko kana APC ko kana, duk mutumin da mun san zai taimaka wa mutum ko a wani jam'iyya yake, mu ba shi goyon baya, kuma mu yi fatan Allah ya ba shi wani abu don ya taimaka wa mutane, don mu ci gaba muke buƙata a rayuwarmu.